Ƙananan yara na da cikakken haƙƙi na amfanar dukkan wani nau'in nagartaccen abinci mai gina jiki. Haka zalika, wadata su da nagartaccen abinci na ba su kariya daga cututtuka, musamman ma rashin kumari. Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya UNICEF da Kwamitin Kiwon Lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Borno da kuma shirin nan na samar da abinci a duniya wato WFP sun ƙaddamar da kwamitin abinci da kuma nau'in cimaka mai gina jiki a yankunan ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar. Maina Mustapha Garbu shine shugaban kwamitin kiwon lafiya na Majalisar Dokokin Jihar Borno.
Inganta da abinci da lafiyan yara a Borno. Wannan kwamiti na tabbatar wanda za mu kaddamar yau za su je su yi aiki yadda ya kamata.
Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF ya yi alwashin ci gaba da ƙoƙarin da yake a yankuna ɓangaren kiwon lafiyar ƙananan yara, iliminsu da kuma samar musu da nau'in abinci mai gina jiki, a cewar babban jami'in ofishin UNICEF a Maiduguri, Joseph Senese.
The initiative is important for nutrition. As you know, the N774 is nutrition for
A Najeriya ana da ƙananan hukumomi 774, a Borno ana da ƙananan hukumomi 27, saboda haka batun samar da nagartattun nau'ukan abinci mai gina ƙoshin lafiya ga ƙananan yara yana da matuƙar muhimmanci.
Taking the initiative of nutrition interventions to the grassroots, taking it to the LGA level, where we can interface with the people where it matters most.
An azawa wannan kwamitin alhakin tabbatar da cewa ƙananan yara sun ribaci nagartattun nau'ukan abinci mai gina ƙoshin lafiya a saƙo-saƙo na jihar, kamar yadda sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya ta jihar Borno, Dr. Shatima Maina, yake cewa.
Wannan mutanen da aka kaddamar da su ya hada da masanan lafiya, akwai masanan noma, za su koma ƙauyukansu, za su koma gundumominsu, su masu tabbatar cewa akwai isasshen abinci.
Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF na ci gaba da dafawa rayuwarsu, musamman ma a wuraren da suka fuskanci bala'u'uka. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.